Ya zama dole a cikin Nijar da ma wasu ƙasashe na Afirka waɗanda suna son ci gaban ƙasashensu ya zamana muna ƙera makamanmu da kanmu a nan cikin Afirka domin mu iya kare kanmu, mu iya kare ƙasarmu daga hare-haren Turawa da ma miyagun mutane waɗanda ke rayuwa cikinmu. A lokacin da aka yi yaƙin biyu na duniya, a wannan lokaci ya kasance kowace ƙasa ta duniya ta yi amfani da irin ƙarfin sojan da take da shi maƙura. Kowace ƙasa ta duniya ta yi amfani da irin makaman da gare ta ne, irin makaman da ta yi tanadi kafin zuwan wannan yaƙin. Sai kasance duk wata ƙasa da bata mallaki makaman kanta ba, ko kuma ƙasar da ita ta dogara ne da wata ƙasa can ta daban tana siyan makamai daga wajenta, to ilahirin waɗannan ƙasashe da su ba sa ƙera makaman kansu suna siyan makamai ne daga wasu ƙasashe can na daban sun shiga cikin matsala. Saboda su waɗanda suka kasance suna ƙera makamai da kansu su ne suka fi cin nasara sosai, saboda suna da isassun makaman da za su iya kare ƙasarsu da shi da kuma makaman da za su iya ƙaddamar da wani hari misali. Bayan an gama wannan yaƙi biyu na duniya ne aka ga cewa an yi ɓarna sosai a cikin wurin da aka yi wannan yaƙin, saboda yaƙin ya faru ne a cikin Europe. Ya kasance an yi ɓarna sosai, an yi asarar rayuka, an yi asarar dukiyoyi, an ɓata gidaje, hanyoyi da dai sauransu dai. Sai aka gane wani abu, aka gane cewa ashe daga cikin mayya-mayyan ƙasashen nan wasu suna da wasu makamai waɗanda sun wuce tunani, makamai waɗanda za su iya yin ɓarna sosai wadda ma mutum bai iya lissafawa ba. A wancan lokaci mayya-mayyan ƙasashe su ne kamar haka: akwai Etats-Unis, akwai Russie, akwai Chine, akwai Grand Britain da kuma Faransa. Ya kasance waɗannan ƙasashe su ne suka fi kowa ƙarfi sosai a wancan lokaci. To kuma su ne suke da makamai vraiment sophistiqué waɗanda bayan wannan yaƙi sai aka fitar da wata ƙa'ida ta cewa yanzu za a taƙaita production na arme nucléaire a cikin duniya gaba ɗaya.
Kafin mu ci gaba, ina gayyatar ku da ku shigo cikin tashata ta WhatsApp domin sanin wasu abubuwa waɗanda ba dole wani lokaci sai na bidiyo akan su ba. Domin shiga cikin tashata ta WhatsApp, zaka danna kan sunan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, gashi a nan sunan bidiyo kenan. Kana danna shi zai buɗe maka nan. Yanzu sai ka danna inda an rubuta group WhatsApp, gashi wannan na farko. Sai ka danna saman iya wannan rubutun kawai na farko, gashi a nan, shine zaka danna. Kana danna shi, idan ya kaka nan sai ka taɓa wannan wurin da an rubuta voir la chaîne. Yana kaka nan sai ka zaɓi WhatsApp wanda kake amfani da shi. Ni ina amfani da wannan ne kenan, zan zaɓe shi ne. Kana dannawa sama to zai kaka ne cikin wattan tasha, ga ta ita ce kake gani a nan, amma aiki bai kare ba. Yanzu sai ka danna wannan wurin da an rubuta save, gashi a saman nan ga. Kana danna shi, aiki bai kare ba. Yanzu aiki na ƙarshe shine ka ƙara dannawa saman wannan wurin so guda. Kana dannawa yanzu kaga ya dawo haka, shikenan yanzu kana ciki. Sannan sai kasance duk abin da na saki a cikin WhatsApp za a sanar da kai ne yanzu.
Na kawo muku wannan tarihi ne domin ku gane cewa yana da matuƙar amfani wata ƙasa ya kasance tana ƙera makamai a cikin ƙasarta. A yau duk wata ƙasa a duniya wadda ta kasance tana da ƙera makamanta ne da kanta, tana da makamai na musamman, da wuya ku ga an yi mata barazana, da wuya ku ga ana yi mata manque de respect, ba wai irin wanda ake mana ba. Yanzu misali, ko kun san dalilin da ya sama Turawa suka yi nasarar yi muna mulkin mallaka a nan Afirka? Saboda a wancan lokacin ya kasance ne mun yi sakaci sosai, sun tarar da mu a cikin halin da sun ɗara mu ƙarfi sosai. Mu mun kasance ne a wancan lokaci muna amfani ne da kibiyoyi, duwatsu, yuƙa, itace domin kare kanmu. Su kuma Turawa sun shigo ne da bindigogi. Ta ya ne za mu iya yaƙi da su kenan? An sha gwabza yaƙi tsakaninmu da su a wancan lokaci, amma me su ne suka yi nasara. Ba wai ba a kashe ko ɗaya daga cikinsu ba, saboda kibiyoyi su ma suna iya kashe mutum, amma daga ƙarshe su ne Allah ya ba nasara a kanmu saboda sun ɗara mu ƙarfi, suna da makaman da mu ba mu da irinsu. To ni ina ga a yanzu wannan sakacin da muka yi, ko in ce sakacin da iyayenmu na da suka yi lokacin mulkin mallaka, shine mu ma muke ƙoƙari mu maimaita shi a halin yanzu. Idan ba ku manta ba, babban dalilin da yasa suka yi nasarar yi muna mulkin mallaka shine saboda suna da makaman da mu ba mu da irinsu. Sai yanzu ku tsaya ku auna, shin a lokacin da ake yanzu suna da makaman da mu ba mu da irinsu ne? Ko kuma dai muna kan egalite ne, ma'ana muna kan daidai, makamanmu sun zo iri ɗaya? Tabbas suna da makaman da mu ba mu da irinsu. Yanzu ma sai ka ga ba kowace ƙasa bace a nan cikin Afirka za a iya samun mayye-mayyen makamai. Ina magana ne a cikin Afrique de l'Ouest, saboda na san Afirka wajen ƙasashen Larabawa su sun ci gaba sosai, ba ɗaya ba ne da mu. Idan muka kuskura muka yi wannan sakacin da iyayenmu suka yi na rashin tashi da kanmu, na rashin tsara abin da zai faruwa tun ma kafin a ce ya faru, to akwai yiwuwar mu iya faɗawa cikin tarkon da iyayenmu na da suka faɗa. Saboda yanzu Turawa suna can suna cewa Ya kamata su ƙara shigowa cikin Afirka domin su ƙara yi muna mulkin mallaka. Muƙaddara cewa hakan za ta faru, za su shigo ne da duk wani ƙarfi da suke da shi, duk sojojinsu na musamman za su shigo ne da su, duk wasu makamansu na musamman za su shigo ne da su. To da ya kasance mu ba mu da irin waɗannan sojoji, ba mu da irin waɗannan makamai, ta ya ne ba za su iya nasara ba akan mu kenan?